نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله عز وجل، أحييكم بتحية الإسلام وتحية المسلمين، تحيتنا في الدنيا وتحيتنا في الجنة يوم نلقى ربنا سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tara mu a cikin rahamarsa a wannan masallaci na Dobeli a nan cikin Jimeta a yau daren Lahadi, 9 ga watan Muharram, daren da daga shi sai wunin Tasu'a a wannan sabuwar shekara ta 1444. Yau kuma shine daren 7 ga watan Agusta na shekara ta 2022. An shirya cewa jiya zan yi karatu a nan. Allah cikin hikimarsa sai aka karkata akalata zuwa wata walimar aure, inda na yi tsammanin zan je kawai in kwashi girki. Ashe can ɗin ma jama'a aka tara za a yi wa'azi. Ina murna, na ce limamin Sultan Bello, amini na, yayana Dr. Muhammad Suleiman, na ce zo yi wa'azi, ni kawai hutawa zan yi. Sai na je na tarar da jama'a irin ku kuma a can. To ajiyan abin da na kulla a raina, tun da muna cikin watan Muharram, kuma ga maganar Tasu'a da Ashura, Mu yi karatu kan abin da ya danganci Ashurar da tarihinta da matsayinta da muhimmancinta da matsayin Ahlus Sunna game da ita, da yadda wasu suka faifaye a kanta da yadda wasu suka kasa a kanta. Wato da su mu yi magana matsayin Ahlus Sunna da na 'yan Shi'a da na Nawasib, kuma ba da tarihin abin da ya faru a Ashura wanda ya sa 'yan Shi'a kullum suke mana hargowa. Mu gano cewa wato fargajaji ce suka so su yi bayan sun ci amana, sun yi zalunci, sun yi ta'addanci, sun kashe jikan manzon Allah, kuma suka dawo suna ihu, suna kuwa, suna cewa su an kashe jikan manzo. To amma bisa kaddara Ubangiji, yau da asuba sai aka sa na jagoranci sallah a masallacin Agga Islamic Center, kuma sai na ɗauko karatu daga Suratu Yusuf alaihi salam. Bayan sallah sai aka ce ni nasiha, sai na ɗebo wasu daga cikin darussan da ke cikin karatu. Karatu ya so tsayi daga maimakon minti 5, 10, 15, 20, har muna ƙoƙarin mu dire, sai ga masu kyamara da masu rikodin duk sun zo ana so. Ya ce ta ya karatu ya zo ƙarshe. To nan ne dattijan da ke wurin su Mala Adamu suka ba da shawarar cewa to karatun yau a bar shi a wannan darussan a kuma faɗaɗa shi. Da kun san dattijo ba zai baka shawara ka ƙiya ba ko? Suka ce wai ba a ƙinta mutane, an ce da ɓarawo sheƙa, ya ce in tafi da kayan. Kun ji ɗan raini wayo ko? To ba zan ƙita da dattijai ba, saboda shi kansa maudu'in da muka ɗaukan gaskiya bai dace da gajeriyar nasiha irin wadda za a yi bayan sallah asuba don zimmar minti 10 ko minti 15 ba. Me yasa Suratu Yusuf? Me yasa tarihin Annabi Yusuf? Tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana da wani matsayi na musamman a tsakanin tarihiyoyin sauran annabawa, saboda shi kaɗai ne tarihin da Allah tabaraka ta'ala ya zube shi wuri guda, ya ba shi sura mai zaman kanta mai ayoyi 111. Kaga Annabi Musa an faɗe shi ba iyaka a Alƙur'ani sama da sau 160, amma baya da sura mai zaman kawai, yana da ita. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam yana da sura, amma tarihinsa yana surori sun kai bakwai, takwas ko fiye. Annabi Adam baya da sura Alƙur'ani, amma tarihinsa a warwatse yake daban-daban. Kowane episode Allah yakan kawo shi nan, ya kawo shi can, ya maimaita shi nan. Tarihin Annabi Musa, episode ɗinsa na farko, zancen haifuwarsa da ƙurciyarsa da yadda mahaifiyarsa ta ɗauko shi bisa umarnin Allah ta jefa a teku, wannan a wata sura za ka same shi. Zancen samartakarsa da gwagwarmayarsa da yadda ya taimaki ɗan uwansa akan ƙibtawa bisa ƙaddarar Allah ya yi one blow seven die. Ba ƙibɗe ya mutu, ya gudu ya je wata ƙasa har ya yi aure ya dawo, wannan kuma a wata sura za ka same shi. Gwagwarmayarsa da Fir'auna a wata sura za ka same. To haka za ka isko tarihin annabawa daban-daban. Annabi Shu'aib an yi ta kiran sunan sa wasu wurare, Annabi Lut haka, Annabi Nuhu haka da sauransu. Amma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai Allah ya tattara tarihin sa wuri guda. Shi yasa duk a Alƙur'ani ba inda aka sake kiran sunansa sai wuri ɗaya, inda Allah ta'ala ce: "Walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih." Anan ma wasu malamai sun ce shi ne Yusuf nabiyullah Ibnu Ishaq nabiyillah Ibnu Yaqub nabiyillah Ibnu Ishaq nabiyillah Ibnu Ibrahim khalilillah. Wasu ka ce ba shi ba ne, jikansa ne, Yusuf Ibnu Ifrasim Ibnu Yusuf Ibnu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim. Kaga kenan ba tabbacin ba shi ne. So Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tattara tarihin Annabi Yusuf wuri guda saboda me? Saboda ɗimbin darussan da yake da su, saboda tarihi ne da yake koyar da rayuwa. A tarihin mai yawan annaba za ka koyi da'awa ne, amma a tarihin Annabi Yusuf banda koyon da'awa za ka koyi rayuwa. Ya ya kamata a yi da ƙuruciya, Ya ya kamata dattijo mai iyali ya yi? Malami ya zai rayu da almajiransa? Fursuna ma a gidan yari ya zai yi? Ɗan kasuwa menene matsayinsa? Mai iyali ya ya kamata ya rayu da iyalinsa? Bawa kansa yana samun darasi a Suratu Yusuf. Kowane ne kai, akwai darussan da kake buƙata a tarihin Annabi Yusuf. Shi sa Allah ta'ala ya buɗe surar da cewa nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima auhayna ilayka hadha alquran. Muna shirin baka ahsanul Qasas, mafi kyawun labarai. Da Allah ya ce bima auhayna ilayka hadha alquran, malamai da yasu suka ce ana nufin duk labaran Qur'ani su ne mafi kyawun labari. Duk labarin da zaka bayar, labaran Qur'ani sun fi shi. To wasu malaman sai suka ce a'a, ita dai wannan kissar ake nuni gare ta. Haka suka ɗauka cewa kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, duk wata kissa a duniya to wannan kissar ta fita. Don Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, sannan ya ba da tarihin Annabi Yusuf. Me yasa ta zama ahsanul Qasas? Bi'tibaril ma'alat. Labari ne da ya fara daga rauni zuwa ƙarfi, daga yarinta zuwa girma, daga ƙuruciya zuwa tsufa. Akwai haɗuwa, akwai rabuwa, bayan rabuwa akwai wata haɗuwa. Wa inna lahu lanasihun, arsilhu ma'ana gadan yarta ko narta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Baba, mun ga kullum ka cika lelen yaron nan, yana zaman gida baya shan iska. Muna so ka haɗa mu da shi mu fita yawo, mu mu yi farauta, shi kuma ya yi wasa. Me yasa suka kawo maganar wasa? Don ka fahimci cewa yaro ƙarami ba a renonsa, ba a tarbiyyarsa sai da wasa. Duk da malamai na boko ko na islamiyya, idan ba su sa wasa ga karatu, yaro bai mai da hankali ga karatu. Don haka yana da kyau a ɗibi wani kaso na ilimi a mai da shi wasa. Akwai lokacin da ba wasa kawai za ta zama karatu. Ya za ga ana ta waƙoƙi, ana raha, ana tsalle-tsalle, ko ba haka ba? Pre-nursery da nursery ɗin ma, har da wasu wato matakai na firamare, ya kamata yaro yanzu akwai wasanni. Don haka in ka zo ga makaranta ka tarar da babu filin wasa, babu kayan alatu na wasa, cire yaronka daga nan kai shi ta gaba. Malaman islamiyya, kun ba kazallaha nake muku ba, ku ƙoƙari ku riƙa shigar da wasa a makarantunku, saboda ɗabi'a ce da Allah ya halicci yara da ita. To da wannan sai suka shawo kan mahaifinsu bayan da ya ɗan cije, suka ce haba, wa inna lahu lanasihun, mu ɗin nan wallahi masu nasiha ne gare shi. Kaga mutumin da yake kulla maka shari'a yana iya haɗawa da ƙarya kuma ya gama da rantsuwa, wa inna lahu lahafizun, kuma wallahi za mu kiyaye shi. Kaga ɗan adam da tauri ko da yaji. Annabi Yaqub ya ce ba gudun ba rabuwa da shi ne ba na so ku yi ba, amma ina gudun kura ta cinye shi, ina gudun kerkeci ya cinye shi. Akhafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Kada zan kuda can kuda wasa ba ku lura ba kura ta cinye shi. Kaga shi su yake tsoro, amma sai ya saka ya yi amfani da kura. Ashe bai sani ba ya jefa masa hujja ne, domin in sun dawo su samu abin faɗa masa, abin nan da kake tsoro baba shi ne ya faru. To shi yasa ba a laƙana ma maƙiyi hujja. In kana da hujjar da maƙiyi zai amfani da ita, ko abokin gaba ko abokin adawa, riƙe a barka. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya amince, daga ƙarshe suka tafi da Yusuf. To amma saboda tsananin kishi da gaggawar sharri a cikin zukata, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, sai zan ba ma za su iya yi masa talala ba. Kaga kamata su tafi da shi yau a dawo, ko a ɗan ɗebo masa mangoro, a bashi ayaba da kankana da waye. Gobe da kansa zai ce baba abin ne in bi su. In aka yi sati 2, sati 3, ran da ya ɓata, kaga ai ba za a yi saurin ganewa ba. To tun ranar fari suka hallaka shi. Falamma zahabu bihi wa ajma'u ala an yaj'aluhu fi ghayabatil jub. Sai la ce wa auhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun.
Suka je suka yanke shawara, suka daddangware shi, wannan ya gaya masa bakar magana, aka cire masa riga, aka jefa shi a rijiya. Yana ji yana gani. Allah ya tsare shi ya faɗa cikin rijiya, ba kumurci, ba maciji, ba wani abin damuwa, ba takura. Kuma sai Allah ya masa wahayi a ciki cewa wannan abin da suka yi, akwai ran da zaka ba su labari, ran nan kuma za su muzanta a gabanka. Don haka ka yi haƙuri. Kun ga yadda Allah ta'ala ya fara rainon ɗan yaron da ya karɓe daga mahaifinsa. Allah ta'ala wani lokaci yakan yi kishin ka yi soyayya wadda ta wuce haddinta. Tun da annabi Yaƙub duk da annabin Allah ne, ya gwada tsananin so ga Yusuf, sai Allah ya ɗauke masa shi. Aka jarabce shi da wannan. Sannan don a gwada maka cewa ba iyaye kaɗai ke tarbiyya ba, akwai gidan da ya kai na annabta, amma sai aka karɓe ma annabi, aka jefa shi daji, aka jefa shi rijiya. Daga nan za mu ji shi a kasuwar bayi, daga nan zai zama yaron gida. Amma wa yake renon su duk a inda yake? Allah. Ashe ba za ka yi mamaki ba in ka ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko da ya tashi bai tarar da mahaifinsa ba, kai ya kai shekara 7 babu mahaifiyarsa. Kakan ya riƙa shi ma Allah ya ɗauke shi. Saboda me? Saboda a gwada maka cewa Allah shine gatan bawa. Don haka ina wanda bai da kowa sai Allah, ya ɗaga hannu in gani. A hadda kai gafarta mana. To kai ne mai gata, ba ɗan gata irinka. An yi wani gwamna da ya ji wani ya fito takara ce, wane wanda bai da kowa sai Allah. Sai kuwa Allah ya gwada shi ne yake tare da shi, kuma ya ƙwace mulkin gare shi ya bashi. Duk da yake dukkan mu mun shaida daga baya kuma ya ƙwace mulkin kuma ya koma mai da masa. Da yake Allah Allah ne, kuma ba mamaki tsakaninsa da Allah ya yi tuba, Allah wa alam. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fita rijiya, kuma sai ayar Qur'ani ta nuna mana cewa gashi ana cinikinsa. To wa yake sai da shi? Kafin nan Allah ya ba mu labarin komawarsu gida. Waja'u abahum isha'an yabkun. Suka ce to kun ga in muka je da rana, ido na gani ido, wallahi zai gane babu da gaskiya, ku bari sai dare yayi. Sannan kuma suna zuwa ƙofar gida sai suka fashe da kuka. Kaga kada kuka ya riƙa rudin ka ko? Wata mata ta zo gaban alkali ta fashe da kuka, sai ce ke dakata don Allah, ke da an mace maza ga su su 10 zabga zabga da su sun yi kukan ƙarya bayan sun halaka dan uwansu. Yanzu kina ki shiru in kina so in saurare ki. Shikenan sai ta sharawa ta ci gaba da magana. Daman kukan na neman cin hanci ne ko? قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. Baba, abin nan da kake tsoro fa ya faru. Wama anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Baba zaka gaskata ba ko da da gaskiya ne. O ashe da mun ba da gaskiyan ba ne kenan. Min famika adinuk. Baki shi ke yanka. Yanzu wannan magana fa tana nuna ba gaskiya ne. To inda Allah ya ƙara kama su, waja'u ala qamisi bidamin kadhib. Sun cire rigarsa, sun yanka ɗan akuya, sun wawwatsa jini. Suka ce wallahi baba ga ma rigarsa nan, kaga duk jini jinin shi ya ɓata ta. Sai ɗauka ya diba ya ce to ita kurar zare rigar, cire rigar ta yi don ba inda ta yaga kwata-kwata. Sai ga su tsuru-tsuru, me za su ce? Babu amsa. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. To sannan Allah ya ce waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha gulam. Shi ka Yusuf da jin an zuro igiya, an zuro guga, sai ya makalkale. A'a, mai jan ruwa yana jin nauyi, wannan ruwa kamar dutse fa. Ha, ko dai ba sai ga yaro matashi kyakkyawa. Sai la ce wa sharahu bi thamanin bakhs. Suka sayar da shi da ɗan kuɗi kaɗan. Suwaye? Anan malaman tafsiri suna da ra'ayi biyu. Wasu suna ganin su dai waɗannan matafiyan ne suka yi gaggawar sai da shi, ba su tsaya neman tsada ba, saboda kar 'yan uwansa su zo su ce ku ba mu abin mu. Wasu suka ce su ɗin dai ne suka fito suka tarar da an fito da shi rijiya, saboda damirin yana komawa gare su. Waja'u abahum wa sharahu bi thamanin.
To kowanne ne ya faru dai, abin da ya dame mu shine yau jama'a ga annabin Allah ya faɗa tarkon bauta, an yi kidnapping ɗinsa. Kusan asalin kalmar kidnapping da ban sata ƙanana ya kid ba yaro ba, menene nap? Kun san napkin ko? Nap wanda ake, wato da in tura za su saci yaro sai a zo da tawel kawai, sai a zo asibiti sai a yi dabara, sai a alaka shi a cikin, a lulluɓe shi a cikin napkin, sai a gudu da to shine kidnapping. To haka aka yi ma Annabi Yusuf alaihi salam. Don haka wata rana za ka ji alaran mama an yi kidnapping ɗinsa, amma insha Allah ba za a ƙara ba, domin Allah ya gwada aya babba a kidnapping ɗin alaran ma. Akwai wani bawan Allah da nake so ku yi masa addu'a. Mutumin kirki ne, amma ya yi talalabiya lokacin da aka kama aka saci shi ɗan uwa alaran Ahmad Suleiman, sai rubuta a shafinsa cewa an kama arba'un ba da arba'in, an yi kidnapping arba'un ba, rubuta ha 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 ha, ya yi dariya. Wannan abin ya mana ciwo matuƙa. To sai Allah ya taƙaita na Ahmad Suleiman, shi kuma a 1 ga watan August 2020 sai aka yi kidnapping ɗinsa. No, 2020 a karɓar kallon 2020, bayan corona. Yau shekararsa 2 da kwana 7, har yau ba wanda ya kuma jin labarinsa. Kuma cikin gidansa aka ɗauke shi, kuma abin mamaki aka tafi da motarsa. Kidnappers ba su cika tafiya da mota ba don ba ruwansu da ita, wahala ce. Amma lokacin defense dole ne kai defense, baka cewa ni na bar ma Allah, an mani sharri, an mani kasafi, amma ba zan ce ko ba, saboda me? Ka kare kanka. Qala hiya rawadatni an nafsi. To yanzu ya za a gane mai gaskiya? Wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min dubur fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Wani mai shaida sai ya shaida a gidan. Kaga kenan ba shi kadai ne tsaye ba, ba mai gidan kadai ne tsaye ba, akwai wani mai kallon su. Wasu malamai suka ce ai ma jinjiri ne wannan shaida, akwai ruwaya akan haka. Wasu suka ce a babban mutum ne, amma abin da ya ce Allah ya taimake ka a duba rigarsa, idan an ga alamun an jata ta gaba to shine ya tasar mata ta tunkuɗe shi, idan an ga alamun an jata ta baya to shine yake gudu tana so ta jawo shi. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun inna kaidakunna azim. Ko da ya duba sai ga rigar ta yage ta baya. Waye mai gaskiyar kenan? Hasasal haq, gaskiya ta yi halinta, ta bayyana. Don haka sai ya yanke hukunci, ya ce innahu min kaidikunna, wannan kaidinku ne, sharrinku ne, inna kaidakunna azim, haƙiƙa sharrinku yana da yawa, makircinku yana da yawa. Na sha faɗa kusan duk maza a duniya sun haddace wannan aya ko? Kamar yadda suka haddace ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Amma in za mu ɗora wannan ayar a gadon fiɗa na malaman tafsiri, mu kwatanta ta da sauran maganar kaido a suratu Yusuf kaɗai, za mu tarar da kaidin mata ba komai ba ne. Wannan maganar ta shi ce domin abin da ya faru kenan, kuma abin ya bashi mamaki. Ya za a yi yaron gidanki ki shiga da shi ɗaka, ki ƙulla sharri, ki yi nufin alfasha, ya gudo ki kamo shi, sannan ki zo kina cewa kuma ga hukuncin da za a yi masa. Wannan kaidi ne babba. To amma in ka kwatanta wannan da kaidin can da ƴan uwansa suka yi masa a wurin babansa, suka ɗauko shi, suka je suka bubbuge shi, suka tuɓe, suka jefa shi rijiya, suka dawo suka siyar da shi, wanda kaidi ne gaba? Tsakani da Allah ba. A nan gaba za mu ga kaidin da shi ma Yusuf zai yi masu lokacin da yake so ya ƙwace ɗan uwan shi. Kuma abin ban mamaki da Allah zai maganan kaidin sai ce kazalika kidna li Yusuf, mu muka kulla ma Yusuf wannan dabara. Ashe da maza da mata wa fi kulla dabara? Inda bambanci yake, ita mace duk lokacin da kaga ta kulla sharri soyayya ce. Daman sharrin ta yana ƙara yana kan kishiya. Ita dai a sota, ko ba haka ba, a karkata daga wata ba ita ba. Ita ma wannan kaidin da ta masa na mene? Na soyayya ne. Wanda ƴan uwansa suka yi masa na mene ne? Saboda haka ku daina yawan karanta inna kai da kunna azim kuna a alqur'ani ne, amma maganan prime minister ce, kuma ya faɗe ta ne out of emotion.
Wato yanayin da yake ciki ne yasa ya ce kaidin ku yana da girma, shi kuma Allah sai ya kaito mana Alƙur'ani. To kuma ba ta mu kaidin su baya da girma ba. Wasu har kwatanta wannan suke yi da inda Allah ke cewa inna kaida shaitani kana da'ifa. Kaida shaitan da su ce mace ta fi shaitan. Haba, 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 haba. Wannan magana Allah ce, wannan magana prime minister ce. To abin da zai baka tsoro a nan, yanzu da Allah in kai ne haka ta faru a gidanka, menene matakin ɗauka? Ni dai ina ga in ni ne, abu na farko dai zan fidda shi daga gidan, in samu masa wani wuri, ko ba haka ba? Amma sai ce, Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Ba wai maganar yi mata wani hukunci ba, ba maganar tsawata mata ba. To galibi gidan mulki ana samun irin waɗannan matsaloli. A hakikani ma za ka isko cewa mata ne suke gudanar da sha'anin gida. Duk inda iko da mulki da wadata da arziki yake, in dai ba ilimi ke gidan ba, to za ka tarar da mace ita ke da high say, ita ke da upper hand ga duk abin da yake gudana. To haka abin da ya faru kenan. Ya bar shi a gidan. Kawai ya ce, to yanzu dai kin dai san ke dai ji kunya, to ki je ki roki Allah gafara. Sai aka wuce wurin. To amma labarin da ya wuce mutum biyu ya zama sirri. Wa qala niswatun fil madina imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Nan take sai labari ya game gari, ga fa abin da ya faru. Matar firaminista ta nemi yaron gidanta. Kai jama'a, wani irin kaskanci ne. Su fa ba wai zinar suke ganin laifi ba. A'a, ya za a yi da yaron gida? Ina laifin ki je ki nemi wani babban mutum. Amma yaron gidanki? Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhin wa atadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ikhruj alayhin. Har yanzu yana gidan fa. Labari yana nan yana yawo cikin gari. Haka sai ta shirya dinner. Sai ta kawo kankana, ta kawo apple, ta kawo gwadda, ta kawo abubuwan da sai an sa wuƙa an yanka, ta shagaltar da su, ta ba su makishingidai, filalla aka kishingida, ana yankawa. Wa qala tukhruj al, ta ce ɗan bi ta wurin ka wuce. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun. Da ba Qur'ani ya ba da wannan labarin ba sai ka shakka sa. Mata suka saki baki suna yanka hannayensu, suka bar gwadda da kankana suna yanka hannayensu, jini na zuba, hankalinsu ba nan yake ba, sun saki baki suna kallon kyawu. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi. Tace to ga irin ta nan, shekara da shekaru ina zaune da shi a gidana, sau ɗaya ne wannan abin ya zo min, kuma ni sau ɗaya ma nake buƙata. Don haka ku sa baki. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakuna min as-saghirin. In bai yi ba, to fa wallahi zai je gidan maza, zan ɗaure shi. Me na ce muku? Masu mulki mata ke iko a gidansu. In ba haka ba, shi na prime minister, don me da bai intervening? Ita ce za ta kai shi kurkuku, kuma ta kai shi, kuma ya yi shekaru, kuma prime minister bai taɓa cewa yana yaron ba, kuma ya san ba ta da gaskiya. Haba, ai nan take sai mata suka goyi bayanta. Kowace abin da take fata, in ya ɗan ba da kai bori ya hau, to ni ba zan ɗan lallaɓo, ni ma a ɗan bani shi in yi. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahun asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huwa as-sami'ul alim. Duk jarabawoyin da Allah ya ma Annabi Yusuf, ba inda ya addu'a sai nan. Hakuri kawai yake yi. Amma a nan sai ce to Allah yana neman intervention ɗinka. To amma kuma sai su da baka. Tun can Zulaikha ta ce illa an yusjana. Nan ta ce la yusjananna. Ta ambaci kurkuku. Shi kuma me ya kamata ya ce? Ya ce Allah ka kuɓutar da ni daga sharrin ta ko daga sharrin. Sai ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Ubangiji, ni dai na fi son kurkukun nan da abin da suke kira na zuwa gare shi. Ba wani option da uku ne? Ba za a rasa ba. To baki shi ke yanka wuya. Don haka da Allah ya karɓa masa, aka jefa shi gidan yari. Shi ya roƙa ma kansa, amma kuma haka ne Allah ya tsara. Wannan shi ne ake ce ma Wato abin nan, albala'u muwakkalun bil mantiq. In ka furta abu wani lokaci sai ya bi ka. Kun ga Annabi Musa, lokacin da aka aiko shi wurin Fir'auna, ya taɓa tunanin zai kwaci mulki ga Fir'auna? Me ya haɗa shi da mulki? Shi da ka ce wazi. Amma shi Fir'aunan da kansa ne ya ce li yukhrijakum min ardikum. Musa ya zo don ya kore ku daga garinku. Sai Allah ya ce to za a kore ku din. Don haka kullum ka san abin da ke fita bakinka, ka san abin da ke fita bakinka. Wata mata ta ga yaro ɗanta yana wasa da tsuntsu har ya fige masa fiffike. Ta ce Allah ya isan masa. Afawan afuwan ta faɗi haka ba da niyya ba. ‘Yan mintuna sai aka ta ji kukan yaro, an ɗauko shi, babur ya kaɗe shi, kafarsa ta kare. An karɓi addu'arta. Albala'u muwakkalun bil mantiqi. Annabi Yusuf shi ya ja mu kansa shiga kurkuku da addu'arsa, amma bisa ga kaddarawar Allah da cewa hakan Allah yake so, domin akwai karatun da zai yi a gidan yari, kuma akwai karatun da mu zai bamu, akwai kuma da'awar da zai yi, kuma daga can ne za a ɗauko shi zuwa ministry. To aka kai shi gidan yari. Allah tabaraka ta'ala ce wa dakhala as-sijna wa dakhala ma'ahu as-sijna fatayan. A kurkuku yana tare da fursunoni, kowa halinsa zai bayyana shi. Yau ga annabi a gidan yari. Ba kar ka ɗauka duk wanda ka gani a gidan maza wai laifi ya kai shi. Akwai wanda azzalumi ne, akwai wanda mazalumi ne, akwai zalimun, akwai mazlum. Ana rawattu an nafsi, ni na neme shi daga kai. Wa innahu lamina as-sadiqin, wallahi gaskiya yake, shi bai zalunce ni ba, bai kuma neme ni ba, bai zalunci mai gidansa ba. To yanzu ya za a yi kenan? Qala atuni bihi astakhlisu li nafsi. Yace ku zo min da shi, ina so in kusanto da shi gare ni. Ga ilimi ga mutunci. Domin wannan fassarar mafarkin ta nuna ilimi, sannan kuma wannan abin cewa kana gidanta har ka ɗaukan makanka zama gida yari fiye da kai fasikanci, ai ya nuna kai dattijo ne, kana dattako. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Da yayi magana da shi, kaga a da labarin sai yake ji, amma yanzu da yazo suka gana sai ya gane wane ne shi. Fama ra'in kaman sami'a, gani ya kori ji. Duk yadda kake jin labarin mutum, ba za ka samu full perception game da shi ba sai in ka haɗu da shi. Da ya haɗu da Annabi Yusuf, ya yi magana da shi, ya ji cikakken mai ilimi ne, mai hankali, mai nasiha, mai dattaku. Ya ce haba jama'a, yanzu a ce wannan yana a gidan yari, ai kasa ta yi hasara. Ya ce za mu baka mukamin minista. Qala ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Sai ce to in haka ne na zaɓi Ministry for Budget and Planning, ko kuma Budget, Economic and Planning, a bani ma'aikatar tsara tattalin arziki. Domin me? Inni hafizun alim, ina da qualities guda biyu: na iya adana, na iya kula da abu in an bani, sannan ina da cikakken ilimi. Annabi Yusuf kamfe ne yake yi ko? Kamfe ne yake yi a bashi mukamin da ya dace da shi, ko ba haka ba? An riga an ayyana shi, yanzu an yi nomination. To posting ne ya ce to shi ga inda yake so a posting ɗinsa, kuma ya faɗi qualities ɗinsa. Don haka in ɗan siyasa ya faɗi qualities ɗinsa, inda gaskiya ne, babu yaudara, babu ha'inci, babu cin amana, to ya istinasi da tarihin Annabi Yusuf. In ya zo kamfe ya ce muku ni fa tsakani da Allah don in taimake ku nake son mulki nan, ba don in tara kuɗi ba, kuma Allah shine shaida, ina so in na samu in yi kaza in yi, in tsakaninsa da Allah ne ba laifi. Amma in yaudara ce fa, inna Allah la yahdi kaidal kha'inin. To kun ga abin ban sha'awa, Yusuf daga kurkuku sai ina? Sai ministry. To daga nan ne kuma wani sabon shafi na rayuwarsa zai fara. An ba shi ma'aikatar tattalin arziki, don haka ya tsara bajet na shekara 15. Daga daminar bana, idan mafarkin sarki ya yi gaskiya, za a fara samun arziki. Don haka ya ware wasu wurare a gundumomi daban-daban, ya shirya sito-sito, aka gina su, aka gyara su, aka masu tsari, aka eh?
Silos ko? Yawwa, yawwa, ma'ajiyar abinci. Sannan sai shelanta cewa bana gwamnati tana so ta sai abinci ga manoma. Saboda haka duk wanda ya noma kar ya sussuke, sai mun zo mun gani, ka ɗibi iya buƙatar ka, gwamnati ta sai saura. Kuma ya saki kuɗi masu yawa. A shekaran farko ya cika sito na wannan gunduma. A shekara ta biyu ya gina a wani ɓangare kuma ya cika. Haka har shekara 7. Abinci yalwace, amma kowa ya tsara gidansa don me? Don gwamnati ta saki kuɗi ta sayi abinci. Daga shekara ta 8 sai aka fara fari. Don haka Yusuf ya ce to duk wanda ya noma ya ci abin da ya noma. Wata na ɗaya, wata na biyu, wata na uku sai suka fara kuka, wallahi abin da muka noma bana kaɗan ne. A wata na huɗu sai ya fara buɗe sito na gunduma ɗaya. Ya ce to duk wanda yake so ya zo a saida masa akan kuɗi kaza. Kafin shekara ta ƙare, sito bai yi da ƙarewa ba. Kaga shekaran farko bata cinye shekarar farko ba. A shekara ta biyu ya sake wannan, wata na biyu, na uku, na huɗu, ya buɗe wannan, aka ƙarasa, aka shiga sito na biyu. Kafin a kai sito na huɗu, fari ya yawaita a sassan duniya. Don haka sai ya buɗe ce har mutanen ƙasar waje in suna so su zo su saya. To anan ne wa ja'a ikhwatu Yusufa fadakhalu alaihi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Fari ya kai Sham, ya kai yankin su Annabi Yaqub da 'ya'yansa. Don haka Annabi Yaqub ya ce mun ji labarin ana sai da abinci da farashi mai kyau a ƙasar Masar, ku tashi ku haura kumanku su 10 gaba ɗaya, amma banda Binyamin. Shi tun da aka ɓadda Yusuf shi baya barin gida. Suka tafi su 10, suna zuwa ya kalle su ya gane su. Shekara 30 rabonsu da juna. Gashi minista, yau shekara kusan 9 ko 10 ko 11 yana minista. Don haka fatar jiki ta canza, idan sama yanka kalla ya canza, gemu yana kalkali, sannan ga kayan sarauta, yana cikin kasaita, ga SA, ga PA, ga orderly, ga sallama, gawa gawa, ba ka ma kai gare shi cikin sauri. Amma fa'arafahum wa hum lahu munkirun. To wace dabara ya shirya musu? Kun ji shi kuma nashi makaro ko? Kun ji nashi kaidu. Sai ya ce ku waɗannan daga ina kuke ne haka har ku 10? Suka ce daga Sham muke. A wani gari suka faɗa. Ya ce to hala ku ‘yan gida guda ne? Suka ce eh, mahaifinmu ɗaya, ai mu 12 ne, amma na sha biyunmu ya halaka tun muna matasa, muka je da shi daji kura ta cinye shi. Ya ce a an yi haka. Ya ce to amma kuɗin nan kun yi kama da ‘yan leƙen asiri, anya ba gwamnatin ƙasar ku ta turo ku don ku leƙi asirin ba? Suka rantse da Allah wallahi, suka ce mu babanmu ma fa annabi ne, wallahi babanmu mu annabi ne. To mahaifiyarku fa? Suka ce ai kaji kaji, ita asalin mahaifiyarmu ta mutu, an aurar da kanwata ga babanmu, har ya su ne suka haifi biyun nan da wanda kura ta cinye da ɗan uwansa Binyamin. Ya ce wane ne Binyamin a cikin ku? Suka ce ai bai zo ba. To ina yake? Yana gida. To in dai kuna so yadda da gaskiyar labarin ku, in za ku dawo ku dawo da shi, in ba haka ba ni ina ga ku ƴan leƙen asiri ne. Ya musu barazana, ya sa aka kai su guest house na gwamnati, ya ce a kai musu akushi 5 na abinci. Kaga su biyu kenan. Suka ci suka yi liyafa. Sannan ya umarci masu awace kowannen ku in ya baku kuɗin, in kuka gama awo ku cusa kuɗin a ciki. Wa qala li fityani ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifuna idan qalabu ila ahlihim, saboda me? La'allahum yarji'un. Tarko ne, duk wanda aka yi tarko da kuɗi an gama da shi. Ya ce ku sa kuɗin su koda za su dawo. Saboda me? Saboda yanzu bai tashi bayyana kansa ba, amma yana son su dawo, saboda ‘yan uwansa ne, shi ya sani, kuma aƙalla yanzu ya samu labarin babansa da mahaifiyarsa. To sannan suka koma gida. Walamma rajau ila abihim qalu ya abana muni'a minna alkailu fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafizun. Suna zuwa tun ba a sauƙi kaya ba suka fara bashi labari, baba wallahi mun tarar da wani minista ɗan gidan arziki, mutumin kirki, ya saukar da mu, yayi mana, yayi mana, yayi mana, ga magana mai daɗi, amma fa ya ce yana tumar mu 'yan leƙen asiri ne, kuma mun ba shi labari cewa mu 12 ne, amma na 12 mu kura ta cinye shi. Ya ce ina na 11? Muka ce yana gida. Ya ce to mu zo da shi in muna so yadda da gaskiyar mu.
Ya ce kai, hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qablu, kuna so in saki baku shine ku halaka shi? Suka rantse masa da Allah. Falamma atawhu mawsiqahum, da suka bashi kakkarfan alkawari game da rantsuwa. Qala Allahu ala ma naqulu wakil. Yace to shikenan, kasa shi mumini inda kana so ka yaudare shi ka rantse da Allah. Da haka aka yi shedan yi ma annabi Adam alaihi salatu wassalam ko inni laka minan nasihin, fadallahuma bi inni lakuma la minan nasihin, wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin, fadallahuma bi ghurur, ya ruɗe su. To annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya ce to shikenan, ku bari zan yi nazari, zan yi shawara. A walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilaihim qalu ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir dhalika kaylun yasir. Baba, ga kuɗin mu fa an dawo mana da su. Baba, kaga yanzu mu tafi da ɗan uwanmu, mu ƙara yawa, mu ƙaro abinci, ga kuɗin nan sun dawo. Baba, wannan abu ne mai sauƙi. Qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawsiqan min Allah. Falamma atahu mawsiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Wa qala ya bani la tadkhulu min babin wahidin. Annabi Yaqub ya tunane ce kai, ga ku kamar ku ɗaya, ga ku kyawawa, kuna da kwarjini, kun yi kama da juna, ku 11. Kala in za ku shiga garin nan ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Me yake tsoro? Kambun baka. Saboda kambun baka gaskiya ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqq. Da akwai abin da ke rigan kaddara, da kambun baka na riganta. Bishiya komai girmanta, wani in yi magananta za ta mutu. An sha amarya ta mutu daren da aka kai ta. Galibi daga kambun baka ne, tun wurin adon nan da ta yi na tashin hankali, wata za ta ce kai, shikenan. Wani duk abin da ya samu bakinsa bai iya masha Allah. Don haka ake so duk abin da zaka ka ambaci Allah, saboda kar bakin ka je halaka wasu, baka da labari, baka sani ba. To don haka sai suka yi matsaya cewa to ku ku shiga ta wannan ƙofa, ku ku shiga ta wannan, amma mu haɗu a fadan minista, ministan tattalin arziki. Ko da suka zo kuma Allah ya sa suka tarar da shi. Walamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi akha. To yanzu kuma ta dabara zai ga dan uwansa ya zo kuma yana so ya keɓanta da shi. Sai yasa aka musu awo, aka kai su masauki, sai ce a kai musu akushi shida. Kai ba sai an faɗa ba, wa za a bar ba akushi shi kaɗai baya da abokin ci? Binyamin. Bayan an kai ya tabbata sun fara ci, sai ya shigo ca. To kai wannan ga ka kai ne ƙarami kuma kai kaɗai kake, to taso mu shiga daga ciki mu ci tare da kai. To kun ji yadda ya samu yake banta da ɗan uwansa. Qala inni ana akhuk. Ka san ko wane ne ni? Ya ce ni ne Yusuf, ni ne ɗan uwanka Yusuf. Ce amma fa ka kama bakinka, kuma duk abin da ka gana kar ka ce uffan, ka ƙyale ni. Ya ce to shikenan. Haka sai ya kira masu awo, ya ɗauki moɗarsa ta shan ruwa ta sarki, ta waziri. Kaga minista ai moɗarsa ma ya kamata ce odar ta aka yi ta musamman ce daga ƙasar Indiya, ko ba haka ba? Sai ya ce wannan ƙaramin nasu ka cusa ta cikin jakar abincinsa. To bayan sun tafi sun bar gari, ba dawo da kuɗi ba wannan karon. Yanzu ai ta lalace, daman wancan ta lalace ai. Yanzu kuma ba buƙatar haka nan. Yanzu an riƙe yaron ne, ai dole a dawo tun da a riƙe yaron. Dole a sa a sake dawa neman belinsa. So a taƙaice suka tafi tare da wasu ayari matafiya har sun kai wani ƙauye. Fa'azzana mu'azzinun ayyatu al'iru innakum lasariqun. Qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun? Qalu nafqidu suwa al-malik wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fa huwa jazaohu kadhalika najzi adh-dhalimin. A yanki yaro da yukar babansa. Ya ku matafa, ku tsaya, ku barayi ne. Suka juyo confidently suka ce a'a, mu ba mu zo mu yi barna ba, zo mu yi sata ba. Me kuka rasa ne? Suka ce moɗar sarki ta ɓace, Kuma sarki ya ce duk wanda ya kamo wanda ya tafi da ita, to za a ba shi awon raƙumi guda. Don haka mu yanzu aikin welfare muke yi. Aka tattaro su, aka dawo da su bakin ma'aikata. Yusuf ya zo ya tsaye, sai ce fa bada bi au'iyatihim qabla wi'a'i, sai ce a fara da wannan. Don aka fara da Binyamin ya kamata su yi saurin ganewa. To amma mutum, wato kamar yadda Bahaushe yake cewa ne, soyayya ba ta raina kyauta, ƙiyayya ba ta raina laifi. Yanzu an gano moɗa sarki a cikin kayan Binyamin. Me ya kamata su fara tunani? Wa ya sa mana kuɗinmu cikin abincinmu shekaran jiya, ko ba haka ba? Ba su yi wannan ba. Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Wannan ba abin mamaki ba ne, wannan dan uwan nasa ma da kura ta cinye ya taɓa sata. La ilaha illallah. Ba su san a gaban wasu ke faɗin wannan magana ba. Yusuf ya haɗe wannan. Fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Qala ay fi nafsihi antum sharrun makanan wallahu a'lam bima. Akwai zafi, akwai ciwo. Mutanen sun rabo ka da babanka, sun rabo ka da mahaifiyarka, sun rabo ka da garinku, sun jefa ka rijiya, sun sayar da kai. Yanzu kuma su ne maka kazafi bayan shekaru 30 cewa wai kai ma ɓarawo ne. Amma fa ƙirji ba a yi shi ko ciki ba a yi shi don ajiyar abinci kawai ba. Akwai abubuwa da ake so ka haɗe idan ka tabbata kai namiji ne. To haka Yusuf ya haɗe wannan bakin cikin a ran sai ce za ku gane kurinku, za ku san kowa kuke gaya wannan magana. Qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabira. Suka dawo suna neman beli. To Allah ya taimaki minista, yaron nan da ka gan shi babansa dattijo ne, kuma wallahi saboda tsananin kuka da bakin cikin rashin yayansa har ya makance. Mu je masa babu yaron nan akwai tashi hankali ga gidanmu. Fa khudh ahadana makanahu. Roƙon alfarma muke, duk wanda kake so cikin mu ka ɗauka, amma dole ka bar mu mu koma da shi. Qala ma'adha Allah an na'khudha as-sariqa, a'a, illa man wajadna mata'ana indahu. Bai ce illa as-sariq ba, ya ce ai bai ce ai barawo kaɗai zan, ya ce a ba ina, Allah ya tsare mu, wanda ba mu ga kayan mu cikin kayansa ba, ya za a yi mu kama shi? Inna idhal la zalimun, in mun yi haka ai mun yi zalunci. Suka yi, suka yi, suka yi. Yusuf ce ku tashi bani wuri. Falamma stai'asu minhu khalasu najiya. To kaji inda wuri na farko da suka fara dana sanin, inda suka fara dana sanin abin da suka yi wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qablu ma farrattum fi Yusuf. Babban su ya ce to fa ku tuna fa yayi alƙawarin da muka yi da babanmu, sannan ku tuna fa mu muka batar da Yusuf. Kaga sun fara da na sani kenan. Kana so mu tsaya ne? A to in ka ce ya tsaya sai mu tsaya, amma ka shawarci jama'a. Ai mun gangaro, mun gangaro mai girma ya tsaye. Za a nemo shi ko? To shikenan, mai girma chairman ya ce za a nemo Yusuf. A bari mu je neman Yusuf. Ƙarshe dai da suka gaba su ya suka koma gefe suna mitin. Babban ya ce ni dai wallahi ba na iya koma gida, saboda ban san da wani ido zan kalli mahaifinmu ba, amma ku koma ku faɗa masa. Suna zuwa abin da suka ce, qalu ya abana inna ibnaka sarqa, haƙiƙa ɗanka sata yayi. Kaga su yanke sun yanke cewa sata yayi, ba su kama shi kowane irin uzuri ba. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin was'al al qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Wallahi da gaske muke yi. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Yace haba, wannan kun dai shirya wani abu. Kaga ashe in ka saba da barna ko gyara kai sai a ce barna kake. In ka saba da ƙarya ko gaskiya ka faɗa sai a ce ƙarya kake. Da gaske suke. Wa ma shahidu illa bima alimu. Amma dai haka Annabi Yaqubu ya haɗe, amma kuma Allah ya suranta mana irin tsananin damuwar da ta kewaye shi. Wa tawalla anhum.
Wa qala ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhib. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan aw takuna min al-haliki. Ya juya ya ba su baya yana kuka, ya ce ina kai kukan bakin ciki na zuwa ga Ubangijina akan Yusuf. Bai faɗi Binyamin ba, bai faɗi Robil ba, babban su wanda yana can, su uku kenan a ce yanzu tara sun dawo. Ƙarshe dai haka suka riƙa mokarin ɗin suna to ba dai za ka daina magana Yusuf ba sai ta halaka ka. Yusuf kan gaskiya ka nemi wani in kana da rabon wata haifuwa, amma dai Yusuf kan kura ta cinye shi, ba sauran labari. Ya ku faɗi da larabci. To a haka dai bayan kwana 2 abinci ya ƙare, babansu ya sake tura su, je ƙoƙarin takaita sosai, ya ce su je amma don Allah su binciki Yusuf, su binciki labarin Yusuf. Shi fa a ransa ya san akwai wani abu, domin wancan mafarkin da Yusuf ya labudda sai ya tabbata. To amma yaushe ne? Ya san shi din ne ranar Rahila ita ce watan, su 11 su ne taurarin. To amma yaushe ne za a kai mai ingan shari'in masa sujuda? Shi ya san abin da ya sani daga Allah. To wannan karon da suka zo, sai suka zo a wulaƙance, a susuce, kuɗi ya yi ƙasa, ba wanda ke da cikakken kuɗin raƙumi. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durru wa ji'na bi bida'atin muzja fawfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Kace ya mai girma minista, ranka daɗe, wallahi wannan karon akwai matsala, domin dai abin yayi ƙasa, babu abin, babu abin. Da gobira da ta yi bara gaban hilla ne, ta yi bara, ta yi bara, ko ya ƙyale ta, ta ce Allah sarki, mahaukaciya ce, ta ce Allah sarki, babu abin, duk mun da wai duk mu ne ba su da abin, babu abin. Suka ce Allah ya taimake ka, wallahi babu abin, a dai taimake mu amana sadaka, ka san Allah ne ya taimako ma sadaka. Sai ya kalli babban su ya ce Robil, ka tuna lokaci kaza da kuka fito da ƙaninku Yusuf, kuka je gindin bishiya kaza, kai wani ka cire masa riga, wani ka dangware shi, wani kai ka kama hannunsa, wani ka tura shi rijiya. Qalu a innaka la anta Yusuf? Shi kai ne? Don ba duniya ba wanda ya san da wannan, kuma ba wanda suka taba faɗa ma. Qalu a innaka la anta Yusuf, kai ne Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Yace a kirawo Binyamin, yana cikin gidan sarauta. Wa hadha akhi qad manna Allahu alaina. Sai masu zai ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsin. Duk wanda ya ji tsoron Allah yayi haƙuri, Allah baya tozarta ladar wanda suka kyautata. Qalu tallahi laqad asaraka Allahu alaina. Ce tabbas Allah ya zaɓe ka akan mu, wa in kunna la khatin, amma fa wallahi mu ne masu laifi. To ka saurari amsar da zai ba su. Qala la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Ce yau babu sauran laifi a kanku, ni na yafi haƙƙina, kuma Allah ma zai yafe muku, domin shi arhamur rahimin ne. Sai ya cire, ya je gida ya ɗauko rigarsa guda, ya ce to ku koma ku tafi wurin mahaifina, ku jefa masa wannan rigar, da ya ji ƙanshinta zai idonsa zai buɗe. Tun ba a je ba Allah ya ce falamma fasalat al'iru walamma ko walamma fasalat al'iru qala abuhum inni la ajidu riha yusufa laula an tufannidun qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. To nan ne falamma an jaa al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Suna jefa masa tun da jin kamshin rigar daga baro Misra ya fara jin ƙanshin rigar, sai ce wallahi ƙanshin Yusuf nake ji, in ba don ku ce tsufa ne ba. Suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Ƴaƴansu kenan suka ce ba dattijo tsufa dai yayi tsufa kam, in ba haka ba wanda kura tunda su duk iyan sun faɗa musu kura ta cinye shi, shi ne zaka ji ƙanshin sa yanzu. To lokacin da mai shi wanda ya zo da rigar na yayi ƙarya ya ce gashi kura ta cinye shi, ya ce wallahi ni zan je da ita. Yana zuwa ya jefa masa ita, yana buɗewa kawai sai idanun suka buɗe. Wato ashe akwai baƙin cikin da yake makantar da idanu.
Shi yasa ka ce annabawa ba su tawaya ta dindindin. Annabi bai taɓa zama makaho, amma na dindindin. Amma yana iya samun temporary disability. Don gashi ya warke, kuma gashi a Ƙur'ani baro baro fartadda basiran, ya dawo yana gani. To a da fa ya daina gani kenan. Suka ce, ya ce, kun gani, na gaya muku, ni na san abin da ba ku sani ba, Allah ya bani ilimin da ba ku da shi. Suka ce, baba, to don Allah ka yi haƙuri, ka roƙa mana gafara, haƙiƙa mun yi barna. Ya ce, akwai lokacin da zan roƙa muku gafara, ƙuryar dare kenan. Huɗuba ta ta waccan juma'ar a Sokoto, ga wanda suka saurari ta, sihamul layl, makaman dare, inda duk kana da damuwa to kai ta ƙuryar dare, ka yi alwala, ka yi sujada, ka fasa ma Allah kuka, ka yi masa yadda yaro yake ma uwarsa, ka fashe da kuka. Wanda suka ji ɗan tarihin da na bayar na raya ta a BBC, na faɗi ƙalubalen da na gaba da shi ne ma Allah irin wannan kuma ya fitar da ni a lokacin aikin hajji, ko lokacin da na tara kuɗin alhazai na jihar Sokoto na hadiya, alhaji 3,000, naira riyal 250 50, riyal 750,000 fa, ya fi miliyan 100 na yanzu. Aka zo aka yaudare ni, aka anshe su kamfanin 419. Da na gano, na je na fasa ma Allah kuka. Wallahi ina cikin heman na aka dawo da kuɗin. So kenan akwai lokacin da addu'a ta fi kadari, haka Annabi Yaƙub yake so ya ce, akwai lokacin da zan muku addu'a, kar ku damu. To a ƙarshen tarihin, kamar yadda Suratu Yusuf ta bayyana, Annabi Yusuf ya fito bayan gari domin labari ya iso cewa iyayensa suna zuwa. Don haka wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni. Bai ce min al-jubbi ba. Ya ɗaga babansa ya ɗora shi, amma baban ya duka ya mai sujuda, saboda a lokacin ba hana gaisuwa ta sujuda ba. Wani babban darasi da nake so ka ɗauka a nan shine izza ta mulki. Yanzu don Allah, Yusuf lokacin da ya haɗu da 'yan uwansa, da talaka ne, me zai yi? Neman guzurin komawa gida, ko ba haka ba? To amma yanzu saboda sha'anin mulki ba zai iya tafiya ba, sai dai ce a je a kwaso duk iyalan gaba ɗaya a dawo da su. Wani abu muhimmi shine irin son da muke ma 'ya'ya, 'ya'ya ba za su iya mana irinsa ba. Domin mu son da iyayenmu suka yi mana, mu ma ba mu irinsa. Da Annabi Yaƙub ne ya ji labarin Yusuf, a lokacin da Yusuf ya ji labarin Annabi Yaƙub, kuna zaton zai yi sati ɗaya a Sham? Ba zai iya bacci ba sai ya tafi. So soyayyar da iyaye ke yi ma 'ya'ya soyayya ce ɗabi'ance. Shi yasa zaka ga duk a cikin Alƙur'ani, in banda wurin da Allah ya magana tarbiyya, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, babu inda Allah ya yi ma uwaye wasici da 'ya'ya, saboda ba buƙata, ya sa a fitra. Amma mu 'ya'ya kullun wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, ko ba haka ba? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ana ta mana wasici da saboda me? Saboda mun mamanta abin da suka yi mana lokacin da kowa baya iya mana. A taƙaice, da yake mun ɗau lokaci, darussan Suratu Yusuf ba su ƙarewa. Sura ce da ta fara da rauni, ta ƙare da ƙarfi. Ta fara da yaro, ya koma dattijo. Ta fara da ɗan gata, ya koma fursuna, ya koma cikin rijiya, ya fito ya koma bawa, ya dawo ɗan lelen gida, ya faɗa kurkuku, ya dawo minista. Saboda a gwada maka taƙallubatul haya, a gwada maka rayuwa ba ta yi sai da canji. Idan kana cikin ni'ima a yau, ka yi shirin watakila gobe akwai kunci. Idan kana cikin damuwa a yau, ka yi shirin watakila gobe kana ɗaukaka. Idan Allah ya ɗora ka akan wani, ka yi hankali kar ka taka shi, watakila za ka surmuyo ya koma ya taka ka. So nawa ne muka ga uban gida ya dawo yaron gida? An shayi ko ba shayi ba? An shayi. To Allah muke roƙo ya amfanar da mu da abin da muka ji a cikin darussan wannan sura. Malamai da yawa sun yi rubutu akan suran nan, amma ni dai duk yawansu ba wanda ke burge ni kaman Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah a cikin tafsirinsa. Haka ina ba ku shawarar ku karanta shi. Ni na yi wata 'yar risala, darussa 101 daga tarihin Annabi Yusuf. Zan tura ma shugabanmu ita In ya ga dacewar a buga ta, na san shi da irin wannan ayyukan alkhairi, sai ya sa a buga ta in Allah ya so. Allah kai mana muwafaka. Kun ji ya ce za a buga, na sani ne ai. Ai ba yau ya fara ba. Mu muna da shugaba ne ba talaka ba. Muna da shugaba ne wanda in muna da damuwa za mu zo kuma nan take za a yi. Sannan ayyuka irin wannan na alkhairi bai taɓa jin su ya bar su ba. Shugaba, Allah ya ƙara maka jagora. Allah ya sani muna ƙaunar ka cikin rayukanmu, kuma muna girmama matsayinka, muna jin daɗin yadda kake tafi da al'amuran wannan ƙungiya mai albarka. Muna roƙo Allah ya sa wannan shugabanci naka ya ɗore lokaci mai tsawo, kuma ya azurta ƙungiya da ire-irenka a rassan jihohi da na local governments da na gundumomi da na ko'ina. Allah ya azurta shugabanni da zama jajirtattu irinka. Allah ya ƙara maka ikhlasi da muwafaka da karɓar shawara. Daga cikin abin da ya fi komai burge ni da shi shine shugaba ne da kullum yana son shawara kuma yana aiki da ita. Ba ina faɗin wannan don in tsarkake shi ba ne, gaskiya ce, wani lokaci baka da yadda za ka yi, dole sai ka faɗe ta. Allah kai mana muwafaka, Allah ka samu gama lafiya, Allah kawo mana da fitintinu, bala'o'i da sharurruka da suke yawo a cikin dare da rana, Allah ka kare mu daga gare su. Allah ka yanta jihar Adamawa daga fitina, Allah ka yanta Najeriya daga tashin hankali da zalunci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.